Za mu tashi kan aya ta 36, inna iddata shuhuri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
Ubangiji ce inna iddata shuhuri, sani dai lissafin watanni, inda Allahi, a wajen Allah ta'ala, 12 shaharan, wata 12 ne, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, shine Lauhil Mahfuz. Waɗansu malamai suka ce fi kitabillahi bi ma'ana fi ma qadahu Allahu azza wa jalla wa qaddarahu, cikin abin da Allah ya kaddara, cikin abin da Allah ya zartas. Duka biyun ba sa cin karo da juna. Yawma khalaqa samawati wal ard, Ubangiji ta'ala ya kaddara haka tun a yinin da ya halicci sammai da ƙasa, ya kaddara watanni su zanto 12. Minha arba'atun hurum, a cikin waɗannan watanni 12 akwai guda huɗu masu alfarma. Lafazin hurum jam'i ne na haram, akan ce ash-shahrul haramu, wata mai alfarma, mai wata daraja ta musamman. Al-ashhurul hurumu, watanni masu alfarma, masu wata ɗoriyar daraja da ke bantattun hukunce-hukunce na musamman. Zalika dinul Qayyim, wancan abin da aka ambata shine addini na miƙaƙƙen addini, addini na daidai, addini na gaskiya. Abin nufi shine lissafin daidai, watanni su zama 12 waɗanda Ubangiji ta'ala ya tsara. Sai malamai suka ce wannan ke nuna ya kamata ko ya wajaba musulmi a cikin ibadojinsu da kuma cikin ma'amalolinsu na rayuwa na yau da gobe su yi amfani da waɗannan watanni 12 wanda suke farawa da Muharram, al-Muharram a matsayin watan farko, su ƙare da Zulhijja a matsayin watan ƙarshe. Da su za a sa auren wance, da su za a yi wata yarjejeniya ta bashi, da su za a yi waɗansu ƙudure-ƙudure na gwamnati. Su ya kamata a rinka kulawa da zuwansu farkon shekarar su ƙare wasu. Waɗannan su ne watanni da Ubangiji ta'ala ya bautar da mu da su. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji. Su ne watanni da Ubangiji ta'ala ya sa don su zamanto lokuta da mutane ke yarjejeniyar bashi, cinikayya, kasuwanci, ɗaura aure, ƙidayar idda, ƙidayar takaba da su, mawaqitu lin-nasi. Sannan wal hajji, da su ake yi ƙidayawa don a yi aikin hajji. Ba ma lura da zuwan January ko February ko March don zuwan aikin hajji. Mukan lura ne da watannin da Allah ce alhajju ashhurun ma'lumat, watanni sanannu, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, su ake lura. Faman farada fihin alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Zalika ad-din al-qayyim. Ubangiji ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kawunanku, fihinna, a cikin su. Su me? Waɗansu suka ce su watanni 12 ɗin, 12 shaharan. Waɗansu malaman suka ce su watanni huɗu da aka ce minha arba'atun hurum, kar ku zalunci kawunanku a cikin su, kar ku yi aikin sabo a cikin su. Duk da cewa zaluntar kai abu ne da yake haramun a cikin kowane wata, amma girman haramcin yakan bunƙasa a waɗannan watanni guda huɗu da Allah ya ce watanni guda huɗu masu alfarma. Fala tazlimu fihinna anfusakum. Hadisi ya tabbata daga Ibnu Abi Bakrah, an Abi Bakrah, daga Abi Bakrah din kansa, sahabi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal, daga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce inna zamana qad istadara ka hay'atihi, zamani ya kewayo kamar yadda ya saba, shekara ta zagayo irin yadda ta saba.
Yawma khalaqa samawati wal arda, tun ranan da Allah ya halicci sammai da ƙasa, dama ya kaddara watannin su zama kaza. Idan muna cikin Zulhajji ko Zulhijja a yanzu, sai Zulhijja ya zagayo, to lalle zamani ya zagayo a tsarin da Allah ya ajiye shi. As-sanatu 12 shahran, manzo Allah ce shekara wata 12 ne cikinta, minha arba'atun hurum, a cikinta ko watanni guda huɗu masu alfarma, salasun mutawaliyatun, guda uku suna bin juna, su ne Zulqa'adati da Zulhajjati wal Muharram da kuma al Muharram. Sai ce wa Rajabu Mudar allazi baina Jumada wa Sha'ban, sai kuma Rajab na kabilar Mudar. Kabilar Mudar dangi ne cikin dangi na Larabawa wanda manzon Allah ke dangantuwa zuwa gare su. Suna takara da kabilar Rabi'a, wanda su kuma su ne kabilar da Musailamatul Kazzab ya fito a cikinsu. Su ba sa ɗaukan watan Rajab a matsayin wata mai alfarma, sai su musanya shi da Ramadana. To shi yasa manzon Allah kuma tunda ya san Rajab ɗin nan da kabilar Mudar ke girmamawa, shi Allah yake nufi ɗaya cikin watannin nan guda huɗu. Don haka sai ya tantance, sai ce wa Rajabu Mudar, wato dan kar ka ɗauki Rajabu Rabi'a, Rajab ɗin kabilar Rabi'a, a'a, Rajab ɗin yan kabilar Mudar allazi baina Jumada wa Sha'ban, wanda yake tsakanin watan Jumada da watan Sha'ban. In ma baka gane ba dai, filla filla, sahibul bayani kenan, sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan kun fahimta. Allazi baina Jumada wa Sha'ban, wanda ke tsakanin Jumada da Sha'ban. Da haka ya yan uwa, waɗannan watanni guda huɗu watanni ne wanda suke da ƙarin daraja da ƙarin kima, wato Zulqa'da da Zulhijja da Almuharram, kaga suna bin juna, watan 11, watan 12 da watan farko a kalanda, da kuma watan Rajab, kaga shi a ware ke daban, shine watan bakwai, watan 11 da watan 12 da watan 1 da watan 7. Waɗansu malamai suka ce in ka tashi lissafin su, ka faɗe su kamar yadda suke haka a hadisi, an gane ko? Zulqa'ada, Zulhajja wal Muharram wa Rajab, haka zaka lissafa su. Waɗansu malamai suka ce a'a, sai dai ka faro lissafi daga al Muharram, Rajab, Zulqa'ada, Zulhijja. Aka ce saboda me? Suka ce in kai lissafin farko ka raba su a cikin shekaru biyu, domin Zulqa'ada watan 11, Zulhijja watan 12, shekara ta ƙare, sai kuma ka fada Almuharram, Rajab. Amma idan ka faro lissafi daga Almuharram watan 1 kenan, Rajab watan 7, Zulqa'ada, Zulhijja watan 11 da watan 12, suka ce ka kawo su fi sanatin wahida, a shekara ɗaya. To haka ya kamata ka yi. To amma dai abin da za mu ce, tun daga hadisi cikin Bukhari karara, manzo Allah yayi baki yayi wasali, salasun mutawaliyatun, Zulqa'dati, Zulhajjati wal Muharram, sannan kuma Rajab Mudar. Dan me wani zai zo ce mana dole sai da mu fara daga al-Muharram, Rajab, sannan Zulqa'da, sannan Zulhijja, bayan ga hadisi a cikin Bukhari kamar rana a lokacin azhar? Ma'ana dai in ka fara daga wancan yayi, in ka fara daga wannan yayi, kuma abin da manzon Allah yayi kan babu laifi akai, ba wanda zai ce akwai wani laifi cikin abin da manzon Allah yayi. Ina fatan kun fahimta. Waɗannan watanni suna da kima, ba a farar yaƙi a cikin su, amma idan kafirai suka ce za su yaƙe ku, ya halatta ku yaƙe su a cikin su kuma yadda martani. Ash-shahru bi-shahr al-harami wal hurumatu qisas, faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wata mai alfarma da wata mai alfarma, ana yin kisasin wata da wata. Duk wanda ya ce bari ya ribaci wata mai alfarma ya kai muku hari ya yake ku dan an haramta muku yaki a ciki, babu laifi kuma ku kai mishi hari a cikin wata mai alfarma din. Wal hurumatu qisas, ana ramkon wata da wata, ana ramuwar wata da wata. Faman tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma tada alaikum wattaqullaha wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. A taƙaice dai yayan uwa, wata 12 ɗin nan da muka sani, al-Muharram shine watan farko, shine ake sawa alif da lam, al-Muharram, banda shi ba wanda ake sawa alif da lam bisa ga zance mafi inganci. Ana ce masa shaharullahi. Wannan ko hadisi wato a cikin Muslim ina jin yayi nuni zuwa ga haka, ban tantance ba, amma abin da nake iya tunowa kenan, shaharullahi wato al-Muharram kenan. Daga nan wata na biyu shine Safar, haka ake ambatansa Safar, ba a sa alif da lam. Waɗansu cikin Laraba suna cewa as-safar, wato su sa alif da lam kafin sadun, amma dai zance mafi inganci ana cire alif da lam a ce Safar bisad wal fa war ra. Suka ce an ambace shi da suna Safar, saboda Larabawa sun saba kai yaƙi a cikinsa, saboda Zulqa'da da Zulhijja da Almuharram ba sa yaƙi, da Safar ya zo sai su kai hari, sai su yaƙi mutane, sai su mayar da su sifran, wato su mayar da su zero. Eh, ai a sifru a larabce shine zero, babu. An gane ko? Daga nan aka samu safar din bisad. Daga nan sai me? Sai Rabi'ul Awwal da Rabi'ul Thani. Waɗansu malaman suka ce su waɗannan watannin guda biyu su ne ake ƙara musu shaharu a cikinsu, a ce shaharu Rabi'inil awwali, a'a, Rabi'inil awwalu, shaharu Rabi'inil awwali, na'am haka yake, shaharu Rabi'inis thani. Wato kaga shaharu Rabi'in za a yi tanwini, al-awwal ɗin nan sai ya zanto cewa sifa ne na me? Sifa ne na shaharu ko na Rabi'i? Lalle zai zama al-awwalu kenan, shaharu Rabi'inil awwalu, wato watan Rabi na farko, ko a ce shaharu Rabi'inis sani, dan kayi tanwini akan a ƙarƙashin Rabi'in, kaga zaka ce Rabi'inil awwal liltika isakinaini kenan, Rabi'inis sani liltika isakinaini. Suka ce in kaga dama ba za ka yi tanwini ba, sai ka yi idafa, ka ce shahru Rabi'il awwal, shahru Rabi'is sani. A lokacin sai ya zanto shahru Rabi'il awwali, shahru Rabi'is sani. A lokacin nan Rabi'il awwal sai ya zanto kamar idafatu shay ila nafsihi kenan, kamar da kake cewa wa habbal hasid a cikin Alqur'ani, a maimakon a ce alhabbul hasid sai aka ce habbal hasid, aka mai da shi mudaf wal mudaf ilayhi a madadin an-na'at wal man'ut. Wato zaka ce shahru Rabi'in al-awwali, a shahru Rabi'in al-awwalu, shahru Rabi'in al-thani, ko shahru Rabi'il awwali, shahru Rabi'is thani. Daga nan sai me? Sai Jumada. To shi kuma Jumada a cikin dukkan watannin, da Jumadal ula da Jumadal sani su kadai ne mu'annas, dukkan sauran watannin muzakkar ne. Amma Jumada kaga akwai ya'ara da aluja a kanta, alama ce ta ta'anisi. Da haka sai a ce Jumada, sai ka ce al'ula, dan inda namiji ne da sai a ce Jumadal awwal, amma da aka ce Jumadal ula, ina fata mun fahimta. Jumada asaniya ba Jumada sani ba kenan, ina fata an fahimta. Wadanda suka ce ya halatta a ce al'awwal din ko a ce asani din, amma dai Jumada din kalmar kanta mu'annasa ce. Daga nan sai Rajab. Lafazin Rajab wato ainihin abin da yake nunawa girmama abu. Akan ce fulanun rajaba fulanun, wane ya girmama wane. Li'anna Rajab shahrun mu'azzam, wata ne da ake girmama shi dan ba a yaki a cikin sa. Rajab din kenan ana yin jam'in sa a ce arajib, akan yi jam'in sa a ce rajabat, duk ya halatta a larabci. Daga nan sai me? Sai Sha'aban. Lafazin Sha'aban ana yin jam'in sa a ce sha'abanat, akan iya jam'in sa a ce kuma sha'abiyin, shi ma dai watan Sha'aban kenan. Daga nan sai Ramadan, suka ce daga arramad ne. Arramad shine zafin rana, saboda su a wancan lokaci Ramadan na zuwa daidai lokacin ana zafin rana, ana zafi. Mu ma yanzu wani lokacin ai Ramadan din na zuwa ana zafi, ko ba haka ba? To daga nan aka samu Ramadan din, ka iya cewa Ramadanat, kana nufin jam'in sa kenan. Daga nan sai Shawwal. Shawwal wato zaka yi shadda akan wa, wato kaga kenan waɗansu malaman sun ce ka iya sa masa alif da lam, ka ce ash-shawwal. Waɗansu suka ce ba ya da alif da lam, zaka ce Shawwal ne kadai, jam'in sa shawwalat ko kuma shawawil, wato Shawwal da yawa kenan. Daga nan sai Zulqa'ida da Zulhijja. In kaga dama Zulqa'ida, Zulhijja da yin kasara, in kaga dama Zulqa'da, Zulhajja, duk ya halatta. In ka ce Zulqa'ida yayi, Zulqa'da yayi, Zulhijja, Zulhajja yayi. 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. سألت وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. Ko yaƙi mushrikai kafatan gaba ɗayanku, kar waɗansu su ware su ce ba za su je jihadi ba. Ana son ku fito ku duka, ku kewaye su, ku yi musu ƙofar rago, ku hana su sakat. Kama yuqatilunakum kaffa, irin yadda suke yakar ku su duka. Lafazin kaffatan hal ne, abin da yake nufi mujtami'ina muhitina bihim, kuna tattare ku kewaye su ta ko ina, irin yadda su ma in za su yaƙe ku su duka suke yakar ku. Daidai da a ce ammatan, kaga hal ne, haka kuma kafatan shi ma kuma wato ainihin hal ne.
Wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin, ku sani cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana tare da masu takawa, waɗanda suke kiyaye dokokinsa, abin da duk ya ce su yi suna ƙoƙarin kwatantawa, abin da ya hana kuma suna ƙoƙarin hannuwa. Lalle Allah yana tare da su, tarayya ta taimako da agaji, ɗoriya akan tarayya ta sani da ji da gani, tarayya ta mulki da rinjaye, duk Ubangiji ta Allah na tare da su.